Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri kashi na 20. Rumana ta zauna ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Ta sake gaishe ta, duk da fuskar ta ba walwala, kamar ba ta maraba da zuwan na Rumana ba. Su biyu suke ta hirar su tana sauraron su. Yana ba Rumana labarin tasowar da suke daga Mambila zuwa nan. Ta jajanta. Sallama aka yi da shi wai zai duba wata akuya da bata da lafiya. Rumana ta dube shi cikin raha ta ce, "Ashe malamin dabbobi ka zama." Ya murmushi. "Kina da lokacin da nake ce me ki koya min karatu da wasa nake? Na fara koyon karatu tun a garinmu, da muka dawo nan na shiga makaranta. Sosai ne karatu na zama likitan dabbobi. Ina aiki a cikin Zaria. Idan na dawo da daddare kuma na buɗe shagon da nake sayar da maganin su." Ta murmushi ta ce, "Da kyau, Allah ya taimaka." Ya fita ta bi shi a baya. Ita ɗakin gogo ta shiga, bai sake shigowa gidan ba sai dare. Wurin gogo ya ci tuwon dare, ya fita shagonsa. Sai sannan Rumana ta kunna wayarta. Tana ƙoƙarin kiran Su'ada, kiran Jamal ya shigo. Ta katse kiran. Jamal da yake zaune a bedroom ɗin mamansa ya dafe kai. Ta katse kiran, mummy ta kashe wayar. An tabarka da ke duban shi kamar ta fashe da kuka. Wai Jamal ɗinta ne ya zama kamar zautacce saboda Rumana. Ta ce, "Ka bari zuwa safiya sai ka sake gwada kiranta. Tunda ta kunna wayar ai duk inda take lafiya take. Ka je ka yi haƙuri." Ya ƙara gyara kwanciya a garanta. Gaba ɗaya ya saki. Ta gane ba inda za shi nan yake da nufin kwana. Ita sai ta fita ta bar shi don ta gaji. Tun da ya fahimci Rumana ta yi tafiya ta bai ba su sun zauna lafiya ba. Tun daren jiya har yinin yau ga wani daren ya dawo. Ya dubi sama, zuciyarsa na ta lissafi kala-kala. Washe gari Juma'a, baban gida da wuri ya dawo daga wurin aiki. Ya sake sabon wanka ya tafi masallaci. Rumana da ta yi wankanta cikin atamfa riga da zani. Ta so bin shi, gogo ta hana. Ta ce sunan ƙauye ne, daga tsofaffi sai yara ke zuwa masallaci. Ta zauna har ya dawo, sai ya kira ta zuwa cikin rumfar da suke girki. Nama yake gasawa ga madarar shanu da ya taso. Don ba su bai kiwo ba, a bayan ɗakunansu akwai shanu guda biyar da suke kiwo. Tana shan madarar yana miƙo mata naman idan ya gasa. Wani da ya gasa ya ɗauka ya kai ɗakinsa ya dawo. Suna hirarsu da Rumana, tana lura da matar tashi Fa'iza tana leƙen su. Ko gajiya tai sai ta fito ta kira shi, ya tashi ya tafi. Ta zauna nan tana sa ran zai dawo har ta fitar da rai. Ta miƙe ita ma ta shiga ɗaki. Gogo ta ce, "Abincinki zai yi sanyi." Ta shafa cikinta ta ce, "Na ƙoshi gogo, na ci nama da yawa na sha madara. Yau kamar kake tuwon dare." Gogo ta yi dariya ta ce, "Lalle kin ƙoshi." Ta cire ɗan ƙwallon kanta ta hau gado. Gogo ta ce, "Gashin nan wai ba a kitsa shi ne?" Rumana ta shafa gashin. "Zan yi kitso sai na samu wanda ta iya." Suna ta labari, har gogo ta gangaro kan rayuwar Rumana da ta yi bayan rabuwarsu. Rumana bata ɓoye mata komai ba, tana ba ta labarin ran tana matsewa. Fuskar tana bayyana alhinin da ta shiga. Sai da ta gama gogo ta kama ta. "Ki haƙuri kin ji ɗiyata, ba abin da yake ɗorewa sai ikon Allah. Daga daɗi har wuya, wata rana sai labari." Rumana ta jinjina kai. Sun zauna shiru na wani lokaci kafin gogo ta miƙe ta kama 'yan ayyukanta. Wanda bata cika zama shiru ba sai ta takale su. Yamma sosai gogo Gaji da Rumana suka fito zuwa gidan dagaci. Akwai 'yar tafiya tsakanin nasu gidan da can. Sun samu karɓa mai kyau daga wurin iyalan dagaci. Daga bisani an yi musu iso sun shiga wurin tsohon. Sai da gogo ta gaishe shi, Rumana ma ta yi haka. Ya dubi Rumana da alamar neman ƙarin bayani a fuskarsa. Gogo ta ƙara matsawa kusa da shi a hankali ta yi mishi bayanin Ruma. Ya ce Rumana ta matso kusa da shi, ta matsa. Ya dafa kanta, sai da ya mata addu'a sannan ya mata ƙarin bayanin dangantakar shi da kakanta. Shi ɗin ƙanin shi ne. Rashin zumunci ne na su Baba Sale ya hana su kula zumuntar shi. Suna ta hira shi da Gwaggo. A hankali take labarta mishi halin da Rumana ta tsinci kanta sanadiyar rashin mahaifi. Ya ba Rumana haƙuri tare da alƙawarin babu mai ƙara walagigi da rayuwarta. Shi ya tsaya a komai nata ta yi zamanta wurin gwaggwanta. Sai ana dab da kiran sallar magariba suka kama hanyar gida. Washe gari ta kama Asabar, tunda Rumana ta tashi bacci take jiran shigowar baban gida. Bai hakan ba, sai ta kaddara yau bacci yake saboda hutun ƙarshen mako. Sai dai tana gyara gadon da ta kwana, sai gashi ya shigo. Ta dubi shirin da ya sai ta yi dariya. Tana faɗin, "Ina cewa bacci kai." Shi ma ya mata murmushi ya ce, "Mun dai tafi nema." Ya miƙa mata gora mai cike da zuma sai ya fita. Ta ƙara duban zumar da ke ciki. Zuma ce farar saƙa. Sai da gogo ta shigo take faɗa mata, shi ɗin yakan fita ɗiba zuma a ranakun Asabar. Ta zauna ta sha zuman nan har ta ishe ta. Da gogo ta miƙo mata madarar shanu sai ta girgiza kai. Ta ce yau dai ta ƙoshi da madara ta sha zuma. Tana nan baban gida ya ƙara leƙowa. Ta yi mamakin ganin shi cikin wanka da kwalliya.
Yi mu Goggo sallama sannan ya juya gare ta. Ya ce, "Ko kina zuwa lambu?" Rumana mai son fita ta ga garin ta ce, "Eh." Ta suru mayafinta suka fita. Suna tafiya tana kallon lambunan da yawanci suka kewaye garin. Nashi lambun mai girma ne da ake noma su albasa, tumatir, tarugu, tattasai, karas, green beans, cabbage, su kuɓewa ɗanya. Rumana ta rasa me ma za ta ɗiba me za ta bari. Ta dai ƙoƙarin sama gugunta ababen da ta ga tana amfani da su. A kullum kuma sai an kawo mu Fa'iza matar baban gida da take ɗiba wanda ta so ta ba mu gogo. Ashe ma ɗanta ne ke da lambun. Ya gana da masu kula da lambun suka juyo suka taho. Sai dai ba su biyo ta hanyar da suka tafi ba, ya sake wata. Inda suka je wani guri da ake sarrafa siga rawar doki. Rumana ta yi kallon yadda ake aikin. Shi ma wurin na baban gida ne. Ya gana da masu aikin, aka ɗebi suga mai yawa aka ba Rumana, suka kamo hanya. Kafin su isa gida ya siya mata ƙwan zabe, wai a ce birni shi kaɗai ya manta bai saya mata ba. Da yammacin ranar ita ta yi musu girki, ta yi amfani da kayan lambun da ta ɗebo. Ga kayan ciki da ya kawo mata jiya da ya shigo da daddare. Ta yi masa tayin abincin bai ƙi ba, ya ci. Yana cikin ci Fa'iza ta leƙo ta kira shi. Bai tafi ba sai da ya gama. Ai kam suna kwance da Goggo suna jin faɗan da ake yi tsakanin mata da mijin. Tun daga ranar Rumana ta karɓi girkin Goggo. Idan tana yi Fa'iza na yin nata a gefe, ta yi ta sa ta kallon Rumana. Idan baban gida ya shigo ya ci su yi ta tashin hankali. Rumana tana jin daɗin zaman ƙauyen. Idan banta karatunta da ta baro, ba ta tunanin komai. Shi ɗin ma 'yan level 1 suna exam lokacin da ta dawo. Ba sa wani samun darasi, hakan ya kwantar da hankalinta. Tana so sai an ɗan kwana biyu Jamal ya haƙura ta koma ta ci gaba da karatunta. Wata safiya Goggo ta ce ma Rumana da kuma ya finki miji. Ta yadda Goggon ta ce, ta bi ta a baya. Tafiya suka yi ta ya suka bar gidaje. Sake-sake ta ɗiba kala-kala. Rumana da tun tana taya ta har ta gaji ta koma ƙasan wata bishiya ta zauna. Har Goggo ta gama suka kamo hanya. Tunda suka dawo, ta da ƙofa yi ma Rumana jike-jike. Wanda ta daka kuma ta zuba a lalle ta kwaɓa. Ta yi ma Rumana lalle a tafin ƙafa da hannu. Na shan dai ta Rumana na sha har ta gaji. Bata san na menene ba, bata kuma tambaya ba, har sai da ta ji Goggon na hira da wata maƙociyarta. Kan wani sassaƙi na gyaran amarya da bata samu ba lokacin da suka shiga dawa. Da ta tafi sai Rumana ta tambaya, na menene shirin da take mata? Ta amsa mata da gyara ta take yi. Sai Rumana ta fara mata kuka. Ita ma tana son auren da za su yi mata kenan, har take yi mata shiri. Gogo ta kamo ta ta shiga rarrashinta. Ta ce ba wannan auren take mata gyara kan shi ba. Ai ta isa auren, ba za ta ƙara ɗaukar lokaci ba a yi mata auren ba. Ta tashi ta fita ta bar Rumana cikin tunani. Shigo yara suna ihu mota ta zo gidan Gogo ya sa Rumana jin wata mummunar faɗuwar gaba da har sai da ta dafe ƙirjinta. Har ta yi da niyyar fita ta koma ta zauna tana sauraro. Gogo ta fita da kanta bayan dawo ta jin an ɗauki tsawon lokaci shiru sai ta tashi ta fita. Gogo na zaune a rumfar girkinta tana gyara ciyawar shanu da aka kawo. Ta isa ta zauna kusa da ita. Ganin ta Gogo ta ba abin da take. Ta buɗe wata tukunya da tunda ta fara dahuwa wani magani kullum sai ta ɗora shi. Ta kuma ba Rumana kofi ɗaya. Yanzu ma ɗibowar ta miƙa mata. Rumana ta ɓata fuska saboda gajiya da sha. Gogon ta ƙara miƙa mata. Da zaki san sirrin da ke cikin wannan maganin, da ban baki kina min iya shege ba. Ta miƙa hannu haɗe da tambayar, to na menene? Sai da Gogo ta zira makokin hannun Rumana ido kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, yana gyara mace da insha Allah ta fi ƙarfin wulaƙanta a wurin miji. Rumana bata tanka ba, sai ta mayar da hankali ta rufe ido, ta shanye ta miƙa mata kofin. Ta yi murmushi ta ce da kyau. Rumana na tunanin ta huta, sai ta ga ta murza wani kamar lalle, ta kamo hannunta tana ta murza mata. Bata ƙi ba har ta gama, ta umarce ta da je ta wanke hannun. Ta miƙe ta yanda ta ce. Sai da ta dawo ta zauna ta tambaye ta, su waye suka zo a mota? Ta ce mata masu buƙatar zuma ne wurin baban gida. Sukan zo daga Kaduna idan ya tara masa su amsa. Amma dan Kaduna sai Rumana ta ce tana son zuwa ta gano Kairiya. Ta faɗa Goggo, sai ta ce ta bari ranar Asabar baban gida ba za shi aiki ba. Sai su je su dawo. Da ya shigo ta faɗa mishi, to ya ce da zai fita duba lambu Rumana ta bi shi ta ɗebo musu abin amfani. Ranar Asabar da ta yi suka tafi Kaduna, tunda sassafe suka bar gida don haka da wuri suka isa. Kairiya ta ji daɗin zuwan Rumana. Ita ce ta labarta mata yadda hankula suka tashi na rashin ganinta. Ko ita ta ce zuwan Jamal biyu gidanta, yana roƙon idan ta san inda Rumanan take. Su'adu kuma maƙudan kuɗaɗe ya ajiye mata. Ya ce sun zama nata matuƙar ta faɗa mishi inda take. Daga ƙarshe ya ce mata za su gano inda yake saboda kuskuren kunna wayarki da kika yi. Yanzu haka ƙoƙarin da ake kenan. Jin za su yi tracking number ta sai ta koma jiran ko ta kwana. Abu ɗaya ta sani.
Sai dai su yayi hata hata da dangin uba, amma ba za ta auri Jamal ba. Duk kuma inda baban gida ya so su bar Kaduna a ranar sai da suka kwana. Bisa tarsasawa Kairiya. Sun koma ranar Ladi suka samu Fa'iza ta yi yaji. Washe gari tun da sassafe Gwaggo ta kama hanyar Zaria dawo da ita. Sai yamma liƙis suka dawo. Rumana na ta jin mamaki saboda ita Fa'iza ta yi yaji. Tana ɗauke mata hankalin miji, tana tsoron kar ta ƙwace mata shi. A ranar ta kwana cikin tunani. Ita da zai ce ma yana son ta sai ta aure shi. Tana jin zaman ƙauyen sai ya fi mata kwanciyar hankali. Tunda arziki da tashin hankali gara tsiya da kwanciyar rai. Da safe tana bacci ta je yana kwala kiran sunanta. Ta buɗe ido ta yunkura da nufin fita. Gogo ta mai da ita ta koma ta kwanta. Tana jin shi sai can ta dage ta ce, "Gogo ta hana ni fita." Gogon ta dube ta tana kama baki. Rumanan ma ta tura baki cikin nuna jin haushin hana ta fitan da gogo ta yi. Sai gashi ya shigo, gogo ko ta rufe shi da faɗa. An dawo da yarinya je ba zai guji abin da zai dinga tanzara ta ba? San ba ta so. Wani murmushi ya ce, "Ai kam sai dai ta yi ta yajin. Ba za ta jira sai ta ga tabbata abin da take mai kishin ba? Sai ta ji daɗin yin tashin hankalin. Amma yanzu haka kurin ba za ta raba ni da ‘yar uwata ba." Gogo ta na kai. To bana son dicin fuska. Ya ce to, ya dubi Rumana. To zo mana. Ya fita ta tashi, ba ta tsaya kallon gogo ba ta yi saurin ficewa. Yana rumfar yana gasa nama ta zauna, yana gasawa yana miƙo mata ta ce, "Me yasa yau baka je aiki ba?" Ya ce babu aikin ne yau. Duk satin nan ma ba za ni ba. Ta yi mamakin abin da ya hana aiki Monday guda, sai ta rage murya ta ce, "Ashe ‘yar Zaria ce ta ga santalilan Bafulatani ta biyo shi ƙauye." Dariya sosai, sanin da Fa'iza take ya ce, "Bari na kira ta sai ki faɗa mata." Ta murguɗa baki ta ce, "Da yake ma ba tsoronta nake ji ba ai." Ya ce, "A lallai, idan ta make ki ba ruwana." Ta ce, "To ta gwada." Ya miƙe yana kakkaɓe rigarsa ya ce, "Zan je na kwanta." Ta bi shi da kallo har ya shige, sai ta sanya fuskarta a cinyoyinta. Tunanin Habib take yi. Shi kenan duk burin da ta ci, da yadda ta dinga hango rayuwarsa idan ya zama mijinta sun tashi a banza. Bata san iya lokacin da ta ɗauka a haka ba, sai dai ta ji saukar ruwa a gadon bayanta. Shi ya saka ta yi wata wawuyar sabara. Fa'iza ce da aikin. Ba tare da kallon Rumana ba, ta ci gaba da aikinta. Rumana ta saki baki tana kallonta. Ta dai san tana sana ta watsa mata. Ƙofa ta yi da niyyar idan halinta ne ta ƙara. Ta tashi ta tafi ɗaki ta canza wata riga. Da yamma tana ganin za shi lambu, ta miƙe da sauri ta bi shi a baya. Sai da yi nisa ta ji tana faɗin, "To jira ni mana." Ya waiwayo cikin mamaki. Sai ya jira ta suka jera. Da suka dawo yau ma cikin dare suna kwance faɗa suka juyo sosai tsakanin baban gida da matarsa. Da kanshi kuma ya ce ta je gida. Ba ta tafi ba. Da safe ta zo ta tsuguna a ɗakin Goggo, tana faɗa mata wulaƙancin da ya mata wanda da baya yi. Goggo ta kira shi ta yi mishi faɗa sosai. Ya ce ya za a yi ta ce sai Rumana ta bar gidan nan. Shi saka ya ce akan haka sai dai ita ta tafi, ba ruwanta da sha'anin wani nashi. Rumana da ta yi tsam jin rashin zaman lafiyar baban gida da matarsa dalilin ta ne, wanda idan ba a yi sa'a ba zai iya kaiwa a rabu. Sai ta kama kanta. Da ya fita yana kiranta yana gasa masara ta ƙi fita. Ranar da ta wuni kwance kan gado. Gogo duk ta damu da ta zauna tana rarrashinta tana kuka ta ce, "Shi kenan ni duk inda zan zauna sai na zama matsala? Zan koma Jigawa." Gogo ta dube ta a tsanake. "Gidan Baraka za ki koma?" Ta girgiza kai. "Zan koma karatuna." Gogo ta girgiza kai. "Ba za a yi haka ba. Idan dan matsalar shi da matarsa ne ki zaman ki, ki fita batunsu." Rumana ta koma kan gado ta kwanta. Gogo ta ce, "Tashi mu fita ki sha iska. Duk yau kwance kika wuni." Ta girgiza kai. "Na fi jin daɗin kwanciyar Gogo. Ki banni in kwanta." Ta tashi ta fita. Rumana ta ci gaba da tunaninta. Amma tabbas barinta garin nan ya zo. A Jigawa tun tafiyar Rumana, duk inda Anti Baraka ta so ɓoyewa. Don ka a fahimci ya auren yake, Jamal da yake so ita Rumana ba ta so, ba ta ci nasara ba. Saura kwana 3 bikin alƙali duk ya zo gida akan shirin tafiya ɗaurin aure Katsina. Da kuma saƙon Habib duk da ya bi ƙasa a jiya na kayan ɗakin amarya. Idan sun shirya aji da amarya Kano, akwai inda za ta zaɓa. Dole Anti Baraka ta fito ta faɗi gaskiya. A ranar kuma kowa na gidan ya gama ji. Maimakon shirin biki aka koma tattauna matsalar. Alƙali duk da Alhaji Umar ba san da zancen Habib ba, sai da aka shafe kwanaki 10 da tafiyar Rumana. Hajiya Aisha ta shirya zuwa gidan Alhaji Umar. Ta yi mishi bayanin son juna da suke yi Habib da Rumana. Habib ya yi koren baki har Jamal ya riga shi. Da halin da Habib ya shiga sanadin rabuwa da yarinyar. Yanzu haka tafiyar da ya saboda aurenta da za a yi ne. Bai kuma ba da damar da kowa zai san inda yake ba, har mahaifiyarsu.
Wanda sanadin halin da Habib ya shiga ne ya bar harkokin shi, ya tsallake ya bar ƙasar. Yanzu haka jininta ya hau. Duk wannan labari Alhaji Umar ya ɗauki Hajiya Aisha suka tafi gidan alƙali Dukku. Shi ma jin haka suka ranka gidansu. Aka tara taro suka yi bayanin abin da yake faruwa. Alƙali Dukku ya ce za su shiga batun neman yarinyar nan. Yarinya ce mareniya da bai kamata su wofantar da ita ba. Ko su sai da Alhaji ya ba su amanarta. Za su nemo ta da faɗi wanda take so a tsakanin Habib da Jamal a ɗaura aurensu. Namba wayar Rumana aka karɓa don yin tracking. Ana tashi taron, an taɓa kana dawowa wurinta, Jamal ya fara hauka. Duk abin da ya samu ya jifa da shi, yana rantsa-rantsan muddin aka raba shi da Rumana duniya zai shiga. Ya koma ɗan giya ya bi mata. An taɓa sai kuka take tana tsinewa Rumana. Washe gari Rumana na saki-sakin yadda za ta faɗa Goggo za ta tafi. Yara suka shigo da ihun motoci sun zo gidan Goggo. Duk da Rumana ta bi abin a bakin baban gida ne suka sake zuwa. Sai kuma ta ji zuwan bakin ya dame ta. Ta taka ta fita tsakar gida. Ta yi ido huɗu da bakin suna shigowa bisa jagorancin da Goggo ke musu. Alƙali duk wani gaba wanda Rumana ta san shi saboda zuwa wurin Abba da yake yi. Bata tsaya ganin sauran ba sai maraba da Goggo ke ta faɗi. Ta yi musu shimfiɗa suna gaisawa. A gaisuwar tasu ta gane su huɗu ne. Sai da suka ƙare gaisuwar aka shiga bayyana dalilin zuwansu. Ita ma Goggo ta faɗi nata ɓangaren. Zuwa Rumana da zancen da ta zo mata da shi. Sun nemi tafiya da Rumana su je can ta zaɓi wanda take so a yi aurenta. Gogo ta ce, akwai ƙanin mahaifinsu wanda kaka yake a gurin Rumana. Shi ne dagaci na wannan ƙauyen. Sai dai su je gare shi yanzu, shi yake da ta cewa akan sha'anin Rumana. Suka amince da haka suka tafi can. Bayan nan Gogo ta shigo ta faɗa wa Rumana ko su waye baƙin. Rumana ta fita da shirin wanka. Faiza ta fito tana waƙe-waƙe, tana jifanta da magana. Da Rumana ta sake murmushi sanin da ita take. Cikin nishaɗi Fa'izar take tana faɗin za a tafi a barta da mijinta. Umma ta gaida Aisha. Rumana ta yi wanka ta shiga ɗaki, tana cikin murza mai ɗaya daga cikin matan dagaci ta zo. Ta ce an ce ta zo tare da ita. Ta sanya kaya ta rufe jikinta suka kama hanya. Ita ta shiga da ita inda dagaci ke ganawa da baƙinsa. Rumana ta zauna kanta na ƙasa. Suna ta bayanan su wanda dagaci ya bayyana musu shi ke da ta cewa akan duk wani abu da ya shafi Rumana. Zai ɗaura mata aure da wanda ta ce tana so. A nan aka tambaye ta wa take so tsakanin Habib da Jamal. Idan duka ma ba ta son su to ta kawo wanda take so. Kasa magana ta yi sai aka ce a fita da ita gobe ta tambaye ta. Suka shiga ɗakin uwar gidan dagaci, gobe ta tambaye ta sai ta ce, ai kin sani. Gobe ta murmusa ta ce, ba na son iya shege, na san me? Ta ɓata fuska. Kin fi sani. Gobe ta ce, Habibu ko? Rumana ta kawar da kai tana ɗan murmushi, sai gobe ta miƙe ta fita. Faɗin cewa Habib take so, dagaci ya nemi sanin alaƙarsa da Habib. Alhaji Umar ya nuna alƙali duk ya ce, wannan aminin mahaifinsa ne, ni kuma ƙani nake ga mahaifinsa. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Sai waɗannan duka biyun ƙannensa ne, mahaifinsu ɗaya. Dagaci ya ɗaga kai cike daga musuwa ya ce, masha Allah, sai ku kawo sadakin Rumana yanzu zan ɗaura mata aure. Ɗakin ya cika da hamdala. Alhaji Umar ya nemi sanin sadakin da aka faɗi, ya ba da take. Dagaci ya ce a kira jama'ar da ke zaune a waje, suka shigo. Nan take aka ɗaura aure. Bayan gama ɗaurin auren, sun nemi tafiya da Rumana, ya ce su dakata mishi zai shirya tarewarta. Za a yi mata biki irin na sauran 'ya'ya. Da kyar suka lallashi tsohon ya haƙura, Rumana ta koma karatunta kafin lokacin da zai sanya tarewa. Ya ce ina za ta zauna, suka ce gidan alƙali Dukku. Ya ce a'a. Sai suka ce to za ta zauna cikin makaranta. Nan aka samu ya amince suka tafi da niyyar gobe za su dawo su tafi da ita. Dagaci ya ce a turo mishi angon Rumana, suka ce insha Allah ya tafi aiki ƙasar waje da ya dawo zai zo. Sai da suka tafi gogo ta shigo da Rumana, wanda iyalan dagaci ke ta rangada ma kuɗa. Dagaci ya mata nasiha sosai ta zaman aure tare da addu'o'i na zaman lafiya. Ya miƙa gogo sadakinta tare da neman lambar Baba Sale. Rumana ta ce akwai a wayar wayar tana gida. Suka kamo hanya suka taho. Rumana ta ji kamar mafarki wai ta zama mata Habib. Da shigar ta ɗaki abu na farko da ta fara yi lalubo wayar ta kunna ta. Baban gida ya shigo ɗakin yana kiran amarya ta ƙi kula shi. Ya ce tunda kin kunna wayar bari na turo miki ɗaurin aurenki. Nan ma bata kula shi ba, ta dai kunna data tana jira. Yana shigowa kuma ta tura maka Kairiya sannan Su'ada. Kiran Kairiya ya fara shigowa. Yayin da ta samu saƙon kuka take sosai tana hamdala yau Rumana ta zama mata aure. Gajiya ta da kukanta ta amsa kiran Su'ada. Ita ma hamdala ta yi cikin tsananin murna. Gogo sai kai da kawo take tana ba Rumana abin da bata bata ba na shirin amare. Sai sauraro take ta ga kiran Habib ko saƙonnin shi, ko da ta WhatsApp ne, ta ji shiru. Sai dai ta sami kiran Fauza Hajiya Aisha har Hajiya Karima mahaifiyarsa.
Gogo ta haɗe mata kayanta tana share hawayen rabuwa da Rumana karo na biyu. Washe gari tun safe Gogo ke kintsa kintsanta. Rumana na kwanciya sai da ta ce ta tashi ta yi wanka, ta miƙe ta shirin wanka. Cikin doguwar rigar material ta shirya, ƙarfe 10 daidai motocin su Alhaji Umar suka tsaya ƙofar gidan Gwaggo. Baban gida ya fito, ya shigo da su, aka gaggaisa. Baban gida ya fitar da kayan Rumana, sannan Gwaggo ta fita tare da Ruma. Fa'iza na ta faɗin Allah ya kiyaye hanya. Motoci biyu suka zo da su, motar sa alƙali Dukku, sai ta Alhaji Umar direba ke jan su. Sai ta Abubakar ƙannan Habib shi da ɗan uwansa Usman. Abubakar ke jan motar. Nan Gwaggo suka shiga baya, ita da Rumana, baban gida ya leko inda Rumana take. Ya ce sai na zo Rumana ganin ki a makarantar. Ta ɗan yayi fuska ta ɗaga mishi hannu, ranta a matsi tana jin kewar rabuwa da shi na lallabe ta. Sai da suka biya gidan dagaci sannan suka kama hanya, tafiya sosai suka yi, ba su tsaya ko ina ba sai da suka shiga Kano. Sallah suka yi aka karɓo musu abinci, sannan suka kuma ɗauka hanya. Sai da suka shiga Jigawa, alƙali duk ya magogo bayanin za su fara sauke su a gidansa kafin a gama shirya ma Rumana ɗakin da aka kama mata. Gogo bata yadda ba. Ta ce dagaci ya ce ka a kai ta gidan kowa, ko da gidan Baraka ne. Da kira suka samu ta yadda kwana ɗaya kacal, gobe za a gyara ɗakin da aka samu mata na wani gidan kwanan ɗalibai da ke kusa da makarantar tasu. Suka isa gidan alƙali Dukku, matarsa Hajiya Shema'u ta yi masa tara ta girmamawa. Aka ba su abinci da ɗaki, suka yi sallah suka ci. Sai da gobe ta tafi gidan Baraka kwaso kayan Rumana, ita da Alhaji Umar. Sannan alƙali Dukku ya kira Rumana falansa. Hajiya Shema'u ta yi mata jagora, sannan ta koma ta zauna ƙasa, kanta a sunkuye, yi mata nasiha ta zaman aure. Sannan ya faɗa mata kar ta gaba ta ga Habib ba. Habib ya fita waje saboda alhinin rasa ta, wanda bai ba kowa damar ganawa da shi ba. Amma ana ta bincike har a samu wanda ya san inda ya nufa a sanar da shi. Ta jinjina kai da faɗin ta gode, ya ce Allah ya muku albarka, ya albarkaci rayuwar aurenku. Ya sallame da ta tashi ta tafi. Da isa su Gogo, faɗin Anti Baraka ya sa a raka ta kafin ya shigo. Da rakiyar na shiga ya juya ya ƙarasa, Anti Baraka na zaune tare da yaranta. Gogon ta shiga da sallama, gaba ɗaya suka yi mata ca da ido. Anti Baraka da ta santa tun da ta gane ta, tun ba ta yi aure ba. Ta santa sarai. Yadda idan ta zo inna kawu ke mata kallon banza da nuna ƙyanƙyaminta, saboda ta fito daga ƙauye da kuma shege rashin son zumuncinta. Hakan ya saka su ma ba su wani ɗauke ta da muhimmanci ba ko da take ɗan uwarsu ita da Isa. Yanzu ma kallon baya Buba fallasa ta yi mata, ta ce maraba Gogo Gaji. Ta ƙarasa ta zauna suka gaisa. Ko ruwa ba a kawo mata ba, ta ce ta zo kwashe kayan Rumana ne. Anti Barka da magana ta duro mata kamar daga sama, sai ta rasa tunanin da za ta yi. Ta gane ta inda Rumana ta haɗa da Gogo. Ta dai san ajiya Jawahir ta kira ta. Ta faɗa mata ta gani a status ɗin 'yan gidansu. An ɗora hoton Habib da Rumana, ana wishes na aurensu. Da fatan da kowa yake Habib ya fara ganin nashi, ya samu tukwicin albishir. Anti Barka tun sannan take cikin tunani, yanzu Satuma ta zo ta nuna mata tana ta zulumin kan Jamal ya gani. To har yau dai bata ji yayi wani motsi ba, shi da bai san abin da ake ciki ba. Dan jiya a ɗakin sa ya wuni, yau ma sau ɗaya ya fito. Ta duba Gogo Gaji. Ina Rumanar? Rumana tana can. Ina kayan nata suke? Ina so in koma. Gogo Gaji ta ce mata. Hassana da Husaina ta ce masu je su kwaso kayan. Sai Gogo ta ce a'a. Waɗannan yaran kasa zuba mata da wani abu. Bata yi magana ba, wai ta shiga ƙara, ta ɗaga. Alhaji Umar ne yake sanar da ita zai shigo. Ta yi mishi izini ya shigo. Sai da ya ci Gogo ba ta tattaro kayan ba. Sannan ya fara amsa sanar da zuwan da yaran da uwa suke mishi. Ganin shi kuma ya sa Baraka ta ce Hassana ta raka Gogo suka wuce ɗakin su Rumana. Sai da suka shiga ta ce ma Gogon ina Rumana, ta ce tana makaranta. Da gaske an ɗaura mata aure da ya Habib? Ta kuma tambayar ta, Gogo ta ɗaga mata kai, sai ta shiga murna. Gogo ta ciro kayan tana taya ta har suka kammala. A falo sai da suka gaisa da Alhaji Umar ya ce, Kalisa da Husaina su ba su wuri. Yi ma Anti Baraka bayanin gano Rumana da suka yi a ƙauyen da suka yi mata bayani. Sannan sun samu wani ƙanin kakansa a ƙauyen, da shi ne daga cin garin. Bisa sahalewa shi an tambayi Rumana wanda take so, ta faɗi Habib. Sun karɓi sadaki an ɗaura aure nan take, yanzu haka Rumana na nan sun taho da ita. An kama mata ɗaki kusa da makaranta. Za ta ci gaba da karatunta kafin Habib ya dawo, sai a yi zancen tarewarta. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar ta hanyar yi mata like domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.